إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin rahimahullahu ta'ala, za mu tashi darasi na 52. Yau muna 14 ga watan 8, 1444, 7 ga watan 3, 2023. Za mu tashi darasi na 52 cikin Kitabul Qur'an, babi na 5, babu ma ja'a fi sujudil Qur'an, babin da ya zo dangane ga bayani akan sujjada da ake yi a cikin Alƙur'ani. Bayani akan sujjada a cikin Alƙur'ani, akwai shimfiɗa kamar haka. Na farko, menene ma'anan yin sujuda a cikin Alƙur'ani? Me ake nufi da haka? Abin da ake nufi, huwa sujudu allazi sababuhu tilawatun aw sama'u ayatin min ayati sujudi fil Qur'an. Abin da ake kira a ma'anar sujjada Alƙur'ani shine yin wata sujjada wanda abin da ke jawo yin sujjadar karanta wata aya a cikin Alƙur'ani daga cikin ayoyi guda 15, ko kuma sauraron aya ɗin daga cikin waɗannan ayoyi guda 15 waɗanda suka yi bayani a kan sujjada. Wannan shine ta'arifinsa, shine mas'ala ta farko. Mas'ala ta biyu, fadalarsa, falalai yin wannan sujjada. Hadisi ya tabbata cewa iza qara Ibnu Adama sajadata, idan mutum ya karanta ayar da akwai sujjada a cikinta, inda aka yi umarni a yi sujjada, fasajada, sai sujjada, itazala shaitan, sai shaidan ya ja da baya, ya buki yana kuka, ya kula yana cewa: "Waila, umira bis sujudi fasajada falahul janna, wa umirtu bis sujudi fa asaitu faliyan nar." Sai ce: "O kai cona, an umarci mutum ya yi sujjada, ya yi sujjada, aljanna ta tabbata a gare shi. Ni kuma an umarce ni na yi sujjada, naƙi, don haka wuta ta tabbata a gare shi, shi shaidan." Da haka wannan shine dalilin da yasa in kai wannan sujjada ka samu wannan garaɓasa. Sannan mai hukuncin yin wannan sujjada shine mas'ala ta uku, shine shin wannan sujjada da ake yi a cikin Alƙur'ani wajibi ne ko mustahabbi ne? Wasu daga cikin malamai kamar Shekul Islam Ibn Taimiyya da su Imam Ibn Hazmin Al'andalusi sun tafi akan cewa yin wannan sujada wajibi ce. Wajibi ne in ka zo guraren da aka ɗiga sujada ɗin nan a Ƙur'ani mai ƙira'an Warsh, za ga gurare 11 ne. A Ƙur'ani mai ƙira'an Hafs za ka ga gurare 15 ne. To wajibi ne in ka zo wannan guri ka yi sujada, in ji Shekul Islam Ibn Taimiyya. Amma jamhurin malamai sun tafi akan cewa wannan sujada ba wajibi ba ce, mustahabbi ne. To me bambanci tsakanin a ce wannan abun wajibi ne ko a ce mustahabbi ne? Idan an ce wajibi ne, ta'arifin wajibi shine lugatan as-saqit wal lazim, abin da ya hau kanka ya zama maka dole. Ma amar bihi shari'u ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta yi umarni a yi dole, shi ake kira wajibi. Ma amar bihi shari'u ala wajhil ilzam. Wal wajib yusabu fa'iluhu imtisalan Wa yastahiqqu al-iqaba tarikuhu. Wajibi shine abin da in ka yi shi yadda Allah ya ce za ka samu lada, in ko baka yi ba ka cancanci a yi maka azaba, in an ga dama a yafe ma. Wal mustahab kuma ma amara bihi shari'u la ala wajhil ilzam, abin da shari'a ta sa ka yi ba dole ba. Wal mustahabbu yuthabu fa'iluhu imtisalan wa la yu'aqabu tarikuhu. Shi mustahabbi, abin da ake kira mustahabbi, abin da in kayi yadda shari'a ta ce kana da lada, amma in baka yi ba ko baka da alhaki. Kenan muka ɗauki ƙaunin farko shine duk mutumin da ya wuce gurin sujjada bai ba, to ya aikata alhaki, ya aikata laifin da za a iya masa azaba, amma za a iya yafe masa an ga dama. In kuma yayi ya sauke wajibi. In muka ɗauki ƙauli na biyu shine duk wanda ya wuce gurin sujjada bai yi ba, ba shi da alhaki, in kuma yayi yana da lada. Wannan shine hukunci. Da haka ƙaulin da ya fi rinjaye a cikin biyun nan shine mustahabbi ne. Sannan ya ake yin wannan sujjada? Ita sujudul Qur'ani ya ake yin ta? Wasu malamai sun ce kabbara uku za a yi mata. Kai kabbara harama, ka ce Allahu akbar kana tsaye, sai kuma ka tafi sujjada ka ce Allahu akbar, sannan ka ɗago ka ce Allahu akbar. An yi kabbara nawa kenan? Uku. Wasu malamai suka ce kabbara biyu za a yi mata. Kabbara farko ta tafiya banda kabbara harama, sai ka ce Allahu akbar ka tafi sujjada, Allahu akbar ka ɗago. Ga wannan sun ce ai kabbara biyu, wancan sun ce ai uku. Sannan ƙauli na uku masu cewa kabbara ɗaya za a yi, shine kabbarar tafiya banda ɗagowa banda kabbara harama. Kawai za ka tafi ka ce Allahu akbar, ka yi kabbara guda nawa kenan? Guda ɗaya tak. To wannan ƙauli guda uku, wanda ya fi rinjaye mai kabbara biyu, kabbara tafiya da kabbara ɗagowa. Sannan matsala ta huɗu, shin za a ɗaga hannu ko ba za a ɗaga hannu ba lokacin tafiya ɗin? In za ka tafi za ka ɗaga hannu ko ba za ka ɗaga ba? Wasu malamai sun ce za a ɗaga, wasu sun ce ba za a ɗaga ba, amma ƙauli rajihi ba sai an ɗaga hannu ba. Sannan matsala ta biyar, shin sai ka tashi tsaye sannan ka taho sujjada ko za ka iya daga zaune? Akwai malaman da suka ce in za ka yi sujjada Alƙur'ani sai ka miƙe tsaye sannan sai ka taho sujjada, domin sun ce sujjada daga tsaye ake taho ta, ba ka sai ka miƙe tsaye sannan ka taho yin sujjada. Wasu kuma suka ce a za ka iya daga zaune. Dalilin da ya kawo wannan saɓanin, babu nassi da ya nuna cewa dole sai ka miƙe tsayen ko kuma za ka iya daga zaune. Da haka duk wanda mutum ya yi a nan ba matsala, za ka iya tashi tsaye kai sujjadar, za kuma ka iya yi daga me? Daga inda kake zaune kawai sai ka sujjada. Sannan matsala ta shida, shin sai an yi alwala za a yi sujjadar Qur'ani ko za a iya yin ta ba alwala? Malaman da suka sharɗanta alwala a cikin sujjadar Qur'ani sun ce ai ta sujjada ta yi kama da sallah, tunda ta yi kama da sallah, ita kuma sallah sai an yi alwala ake yin ta. Wasu ka ce a'a, ba ta yi kama da sallah ba, sai dai sujjada ce ƙwaya ɗaya kawai. Ai akwai abubuwa da yawa da ake a cikin sallah wanda ana iya yin su a wajen sallah, kamar tasbihi, kamar karatun Fatiha, kamar kabbara, kamar sujjada ta sujudu tilawa da sujudu shukuri. Haka suka ce ba sai an yi mata alwala ba, amma dai a yi mata alwalan yafi. Sannan matsala ta bakwai, shin sai an kalli gabas ko za ka iya yin ta ko da ina kake ba sai ka kalli gabas ba? To shi ma dai kamar matsala ta shidan ce, cewa za ka iya kallon gabas kuma za ka iya yi a ko'ina ma, amma dai an fi so a kalli gabas ɗin, domin gabas jiha ce ta yin ibada. Matsala ta takwas shine dangane ga yinta a cikin sallah ko a wajen sallah. In mutum yana sallah ya wuce wurin sujjada, to an so ya yi sujjadar, amma fa sai in sallah ɗin karatunta a fili ake yi. Idan wacce ake yi a ɓoye ce, za ka iya rikita mamunka. Idan ka tafi sujjada sai su ta subhanallah, idan ba su je me aka karanta ba. Da haka Imam Malik shi yana ga bai kamata ka karanta ayar da akwai sujjada a ciki ba a karatun sirri, domin za ka iya yin sujjada mamu ka rikita su, ba su san cewa ka yi sujjada nan ne saboda ka karanta aya mai sujjada ba. Da haka a wajen karatun ɓoye kada ka karanta ayoyin da akwai sujjada a ciki, sai na bayyane. Na bayyane ko in kai wannan za ka iya yin sujjada ɗin, wannan babu laifi. Sannan matsala ta tara shine dangane ga wanda ya karanta ayar da ƙarshenta ne sujjadar, to ya zai yi? Kamar wasjud waqtarib, Fa'budu lillahi, fasjudu lillahi wa abudu, ƙarshen Najami da ƙarshen suratu Ikra da ƙarshen wace wanda ƙarshen su ne sujjada, kamar suratul Araf. To waɗanda ayoyinsu na ƙarshe shine sujjadar, to kuma in ka zo ƙarshe ya za ka yi? To nan ne malamai suka faɗi ƙauli guda uku. Wasu suka ce kawai in ka zo kai sujjada, kawai kai ruku'u a bakacin sujjadar, wannan ruku'un ya wadatar, dama ka zo ƙarshen sura ne kuma ga sujjada, domin kun ka sujjada kawai sai kai ruku'u. Malamai na biyu suka ce a abinda za ka yi, kai sujjadar amma ka ɗago ka miƙe tsaye, sai sannan sai kuma ka sake ruku'u. Ma'ana ka bambanta tafiya ruku'un da sujjadar, sai ka yi sujjadar sai ka tashi tsaye, sannan kuma sai ka tafi ruku'u. Wasu kuma suka ce a'a, idan ka tafi sujjadar in ka ɗago, to kafin ka yi ruku'u ka sake karanta wata aya ko ka karanta wata sura, ko da bata kai tsawon waccan ba, domin ya zama ka bambanta tsakanin mahallin da kai sujjada da kuma mahallin da za ka tafi wato ruku'u. Matsala ta 10 dangane ga mai saurare, sami'u da mustami'u. Sami'u ba dan kai ake karatun ba, kuma ba tsayawa kai kana saurare ba, wucewa za ka yi. Sai ka ji an karanta ayan sujjada, shin za ka iya faɗuwa kai sujjada ko ba za ka faɗi kai sujjada ba? Amma shi mustami'u wanda ya zauna ne yana saurare, da ƙari da mustami, mai karatu da wanda ya zauna yana sauraron karatun, wannan mustahabbi ne gare su, inji Ibnu Qudama, duk su bin su yi sujjada. Amma same ya zo zai wuce ya ji ana karatu, kawai ya ji an wuce ayi sujjada, shin zai iya yin sujjada ko ba zai yi sujjada ba? Malamai suka ce shi ma an yi babu laifi, amma dai waɗannan biyun su aka fi so su yi sujjada, da same da kuma mustame da kuma ƙare. Sannan akan mumbari ne ka karanta, matsala ta 12 kenan, idan akan mumbari ne ka karanta ayat sujjada, ya za ka yi cikin huɗubarka? To an so ka sakko daga kan mumbarin kai sujjadar, kai ka koma ka ci gaba da huɗuba. Sun ce in ma akwai guri akan mumbarin za ka iya yin sujjada akan mumbarin. Su kuma masu sauraron huɗuba su ma kowa sai ya sujjada idan liman ya karanta ayat sujjada akan mumbari, kamar yadda ya faru za mu ji Sayyidina Umar ya karanta ayat sujjada akan mumbari, ya sako ya sujjada, mutane suka yi sujjada. Da wata juma'an ta zo ya sake karantawa, sai kin sujjada, ya ce ku ga duk sanda muka wuce ayat sujjada sai mun yi sujjada, za mu iya yi, za mu kuma mu iya wato wucewa. To sannan akwai kuma abin da ya shafi abin da za a karanta a cikin sujjadar. Abin da za a karanta irin dai abin da kake karanta a cikin sujjada farilla za ka karanta. Sajada wa dahilil ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqin. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Sajada wajhi lillazi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu tabarakallahu ahsanul khaliqina. To sanan mas'ala ta 14, sujjada a lokacin da aka hana yin nafila. Za mu ji lokuta guda biyar ko shida da an hana yin sallah. Kun san shari'a fa, in baka santa ba kana da matsala. Sallan nan da ibada ce, akwai guraren da ba a yin ta, akwai kuma lokutan da ba a yin ta. Akwai zarfu zaman, akwai zarfu makan. Akwai gurin da in ka je kai sallah ka aikata laifi, akwai kuma lokacin da in kai sallah ka aikata laifi. Ashe kaga dole ka san ibada tana ta'alluki da abubuwa guda shida, wanda in mutum bai fahimce su ba sai ya fada bid'a. Akwai ibada take da ta'alluki da adadi, kaka wuce adadin, ka tsaya akan adadin da shari'a ta ce. Akwai ibada take da ta'alluki da kaifiya, ka yi ta yadda aka ce, kakka ƙara kakka rage. Akwai ibada take da ta'alluki da guri, dole ka yi ta a gurin. Akwai ce take ta'alluki da zamani, dole ka yi ta a zamanin. Akwai ce take ta'alluki da sababi, dole ka lura da sababin. Akwai ce take ta'alluki da jinsi, dole a lura da jinsin da aka ce a ibadar da shi. To wannan shine a taƙaice wato mas'aloli da suka shafi wannan. Sai gurare ne Imam Malik bai kawo su ba gaba ɗaya, da yake sanannu ne a cikin Alƙur'ani. Guraren da ake yin sujjada ɗin nan gurare ne guda 15. Na ɗaya cikin Suratul A'raf, wanda ita ce aya ta ƙarshe ko aya ta 206, ƙarshen Suratul A'raf: innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. To sai ka faɗi kai sujjada a nan.
Haƙiƙa waɗanda suke a wajen Allah mahaliccinka ba sa girman kai ga barin bauta masa, kuma suna yi masa tasbihi, kuma suna sujjada. To sai ka faɗi kai sujjada, shine guri na farko. Guri na biyu cikin suratul Ra'adi, shine aya ta 15: walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa zilaluhum bil ghuduwi wal asal. Allah ta'ala ya ce ga Allah dukkan abin da ke cikin sama da ƙasa yake sujjada. Tilas, na ji na bi ko kuma tilas. Wa zilaluhum, har inuwoyinsu ma suna sujjada ga Allah, bil gudu wal asal, safa da yamma. Sai guri na uku shine cikin suratul Nahli, inda Allah ta'ala ya ce awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayya'u zilaluhu anil yamin wa shama'ili sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal mala'ikatu wa hum la yastakbirun yakhafuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluna ma yu'marun. Wannan gurin sujjada ne, shi ne a cikin suratul Nahl aya ta 50. Sai kuma guri na huɗu shine cikin suratul Isra aya ta 109, inda Allah ta'ala ce wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wa yakhruna lil azqan, suna faɗuwa bisa haƙoƙinsu suna yin kuka, kuma yana ƙara musu tsoron Allah. Suratul Isra. Sai guri na biyar shi suratu Maryam: ulaika allazina an'ama Allahu alaihim, ulaika allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min zurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'a Nuh wa min zurriyyati Ibrahima wa Isra'ila wa mimman hadaina wajtabaina iza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujjada, kharru sujjadan wa bukiya. Sai su faɗi suna masu kuka, suna masu sujjada. Sai guri na shida shine cikin suratul Hajj aya ta 18: alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al azab wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna Allaha yaf'alu ma yasha. Wannan shine guri na nawa? Guri na shida, aya ta 18. Sai aya ta 77 a cikin suratul Hajji. Ita suratul Hajji ita take da gurare guda biyu inda ake mata sujada. Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Nan ma ana sujada. Sai guri na takwas, suratul Furqan: wa idza qila lahum usjudu lirrahman qalu wa man rahman anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Wannan gurin shi ma ana yin sujjada. Sai guri na takwas: Allah yasjudu lillahi allazi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ardi wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tu'linun Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Cikin suratul Naml, aya mai magana tururuwa ko. Sai guri na 10 cikin suratul Sajada. Ita dama suran ma sunanta sura mai magana akan sujjada. Shine guri na 10: إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. سبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. Allah ya ce waɗanda ba ko ba sa yin girman kai. To sai guri na nawa? Na 11 ko? Na 11 cikin suratu Sad, inda Allah ta'ala ya magana akan Annabi Dawud alaihi salam. Qala laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa qalilun ma hum. Wa dhanna Dawud annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab. Lokacin da ka san masu ƙara, in ka kalli lafazin mutane sai ka ba su gaskiya. Wai haza akhi lahu 99 na'aja wa liya na'ajatun wahida fa qala akfilniha wa azzani fil khitab. Dan uwana ne yana da tunkiya guda 99, ni ina da ƙwaya ɗaya.
Amma yana son ya ƙwace ɗayar. Ai sai ka ɗauka laifi akai, yana son ya karɓi ɗayar. Kuma ta yawa shi ne bai da gaskiya mai ɗayar. In aro ya baka fa, ko rance ya baka, ko bashi ya baka, ko ajiya ya baka. Amma da an ji zahiri, an ji 99, shi yasa in mai kuɗi ya kai talaka ƙara, ce haɓa shi da kuɗinsa zai kai shi ƙara. Kullum gani ake yi in ana rigima da babba da ƙarami, to ƙaramin ne mai gaskiya. In aka kalli kawai sai a bashi gaskiya, ce haba yayi da gani ma, haba alaji, haba alaji, kana alaji ka ci ƙwallon talaka, haba alaji. Sai a ta ganin laifinka, tare da kuma an tsaya an biyo wataƙila shi wanda ake jin tausayin shine mai laifi. To shine Allah ya ce fa kharra raki'an wa anab. Sai guri na 12 shi da cikin suratu Fussilat: wa min ayatihi al-layl wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun fa in istakbaru fallazina 'inda rabbika yusabbihuna lahu bil-layli wan-nahari wa hum la yas'amun. To nan ma ana sujada. To wannan su ne gurare 11 iya nan Warshi ya tsaya. Warshi bai ka cikin daga hamin zuwa ƙasa ba. Waɗannan gurare guda huɗu, to sai a Warshi babu su, a Hafsu ne ake da su. Shi ne ƙarshen suratin Najami, fasjudu lillahi wa'budu, da kuma cikin suratul Linshiqaqi, iza quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun. Sai kuma suratul Alaq, kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Waɗannan suna gurare guda 15 waɗanda aka ɗiga sujjada a cikin Alƙur'ani. To wannan hukunce-hukuncen da muka faɗa 15 duk ya shafi waɗannan guraren ne. Babu ma ja fi sujudil Qur'an. Haddathani Yahya an Malikin an Abdullahi bin Yazida maula al-Aswad bin Sufyan an Abi Salamah bin Abdurrahman anna Aba Hurairata qara'a lahum idha as-sama'u inshaqqat fasajada fiha, falamma ansarafa akhbarahum anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama sajada fiha. Ana hadisi daga shi Abi Salamata dan Abdurrahman ya ce haƙiƙa Abu Hurairata ya karanta musu izas sama'un shaqqat, sai ya sujjada. Bayan ya yi sallama sai ya ba su labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya karanta wannan sura izas sama'un shaqqat kuma ya yi sujjada a gurin. Wannan hadisi Imam Bukhari ya toshi mai lamba ta 1074, Muslim mai lamba ta 578. Wa haddathani an Malik an Nafi'in maula bin Umar anna rajulan min ahli Misr akhbarahu anna Umar bin al-Khattab qara'a surat al-Hajj fasajada fiha sajadatayn, thumma qala inna hadhihi surata fuddilat bi sajadatayn. To sayyidina Umar ya karanta suratul Hajj kuma ya sujjada a gurare guda biyu, kuma ya ce ita wannan sura an fifita ta, tana da fifiko ko an fifita ta da guri sujjada guda biyu kamar yadda muka ji a can farko da kuma kusan ƙarshe. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار أنه قال رأيت عبد الله بن عمر يسجد في سورة الحج سجدتين. Sannan ya ga Abdullahi dan Umar shi ma a cikin suratul Hajji yana yin sujjada guda biyu, wato a gurare biyu. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن الأعرج أن عمر بن الخطاب قرأ والنجم إذا هوى فسجد فيها ثم قام فقرأ بسورة أخرى. To kun ji mazhaba ɗaya daga cikin mazhabin da nace muku guda uku, in mutum ya zo sujada tana ƙarshen sura ya zai yi? Mun ji mazhabi uku ko? Waye tuno da mazhabin da na faɗa guda uku? Me mazhabin farko? In ka zo kawai ka yi ruku'u, ka bar sujjada kenan, sai kawai ka tafi ruku'u. Mazhaba ɗaya. Na'am, ka tafi sujjadar, amma ka ɗago ka tsaya ba za ka sake yin karatu ba, sai kuma ka tafi ruku'u. Na uku shine wannan ko? Shi kuma wannan na ukun shine in kai sujjada, in ka ɗago sai ka sake karanta wata sura ko wata aya, sannan sai ka tafi kuma ruku'u. To kun ga wannan da na kawo na ƙarshen shine mazhabin Sayyidina Umar bin Khattab. وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه أن عمر بن الخطاب قرأ سجدة وهو على المنبر يوم الجمعة.
Sayyidina Umar ya karanta sujjada ko ayar da take da sujjada yana kan mimbari yana huɗuba. Fa nazala fasajada, ya sako ya sujjada, wa sajadan nasu ma'ahu, mutane su ma suka yi sujjada tare da shi. Bisa da gaya muku, liman zai iya yin sakkowa ya sujjada, kuma mamu ma su yi sujjada, wato su yi sujjada ko. Thumma qara'a yawmal juma'ati al-ukhra, sai a wata juma'a ya sake karanta ayar da take da sujjada. Fata hayya an-nasu lis-sujudi. To tunda an saba musu a waccan juma'ar an karanta aya mai sujjada, liman yayi sujjada akan mimbari, mamu suna ƙasa sun yi sujjada. Da aka sake zuwa, kafin ma shi limamin ya sun shirya yin sujjada, faqala ala rislikum, ya ce ku dan saurara, inna Allaha lam yaktubha alaina, Allah bai wajabta mana ita ba, illa an nasha'a, sai in mun ga dama. Falam yasjud, bai sujjada ba a wannan lokacin. Wa mana'ahum an yasjudu, ya ce kuma su ma kasi. Shi yasa kana koyi da liman sai yayi sujjada sannan zaka yi. Idan aka zo wurin sujjada kaga liman bai ba, to kai ma kakka yi. In ba haka ba za a samu saɓani, kai kana ƙasa shi yana sama, kuma an ce kaka saba liman. In yayi ko da mazhabinka ba ka yi sai ka yi. Qala Malikun laysa al-amalu ala an yanzila al-imamu. Imam Malik ya ce baya kan aikin da aka gadar ko aka gada ko kuma wato muke kai cewa lalle sai liman ya sako idza qara'a as-sajdata ala al-minbari fayasjuda, cewa lalle sai ya sako da kan minbari yayi sujjada idan liman ya karanta ta akan minbari. Yace wannan ba shine aikin da aka ci gaba da yi ba, ma'ana ba mazhabin Imam Malik ba ne liman ya sako daga minbari, duk da ya hakaito mana mazhabin Sayyidina Umar ne, amma ya ce shi baya kan wannan mazhabar, da aka baya ba da shawara ga liman ranar Juma'a in ya karanta ayar da take a huɗu ba akwai ayar sujjada, ba sai ya sauko ya sujjada ba. Amma in ya sauko yayi kuma bai saba ba, tunda shi Imam Malik ya kawo shi a matsayin mazhabin Sayyidina Umar. Qala Maliku al'amru indana, kaga ya ce wancan ya ce laysa al'amalu, ba akan wancan aikin, sai kuma ya ce al'amru indana, a gurin mu kuma anna azaima sujudil Qur'an, cewa guraren da ake yin sujjada Qur'ani ihda asharata sajadatan, sujjada ce guda 11, su ne azaim, gurin da ba a ba da umarni ba, an hakaito shi ne da sigar labari, su ne gurare 11. Amma wasjud wa qatarib, kaga an ba da umarni ko? Fasjudu lillahi wa'budu, kaga an ba da umarni. To shi yasa ya ce shi guraren da aka ya lazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun, nan ma akwai umarni. Guda ka ya ce guraren da Warshi ya ɗiga guda 11, wannan shine mazhabin Imam Malik. Da haka Imam Malik kenan yana kira'an Warshi ne a nan ko gurare 11. Laysa fil mufassal min ha shay'un, guraren nan guda uku na mufassal, da suratul Najmi da suratul Inshiqaqi da kuma suratul ta ukun ko da suratul Alaq, waɗannan guraren guda uku ya ce ba sa cikin lissafi a nasa mazhabin. Qala Malikun la yanbaghi li ahadin yaqra'u fi sujudil Qur'ani shay'an ba'da salati subhi. Yace baya kamata ga mutum ya karanta guraren da akwai sujada Alqur'ani bayan sallah asuba, domin shi a gurinsa kamar nafila ce. Da haka guraren da ake nafila ma, guraren da aka hana nafila to an hana yin sujada. Wala ba da salatul asr, haka bayan sallar la'asar ma kada ka karanta guraren da za ka yi sujada. In ko ka karanta to ka wuce ka kai sujada. Wa zalika anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama naha anis salati ba'da subhi hatta tatlu'a ash-shamsu. Yace domin Annabi alaihi salatu wa salam ya hana yin sujada bayan sallar asuba har sai rana ta huɗu. Wa anis salati ba'da al-asr hatta taghruba ash-shamsu, haka ya hana yin nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Wa sajadatu min as-salati, kun ji ya ce ita kuma sujada ai tana cikin sallah. Fala yanbaghi li ahadin, baya kamata ga wani an ya qara'a sajadatan fi tainika sa'ataini, ya karanta sujada a waɗannan lokuta guda biyu, tainika sa'ataini, waɗannan lokuta guda biyu. Su'ila Malikun, wani ya zo yawa Maliku tambaya, amman qara'a sajadatan, mutumin da ya karanta ayar da akwai sujada, wa imra'atun ha'idun tasma'u, ga wata mata tana jinin al'ada kuma tana jin karatun, hallaha an tasjuda, za ta iya yin sujjadar? Aka tambayi Imam Malik. Ma'ana kenan za a iya yin sujjada ba tsarki, shine dai mazmunin tambayar.
Domin wannan mata tana jinin al'ada kuma ta ji an karanta Alƙur'ani ayat sujjada. Shin za ta iya yin sujjada gashi ba ta da tsarki, ko ba za ta yi sujjada Ƙur'ani ba, ba ta da tsarki? Tambayar da aka wa Imam Malik kenan. Sai mu saurara mu ji fatawar da mazhabar Imam Malik akan wannan matsala. Qala Maliku: la yasjudu ar-rajulu wal mar'atu illa wa huma tahiratani. Kun ga amsar da ya bayar ta fi faɗi akan tambayar da aka yi masa. Domin an tambaye shi ne, in kuka kula da amsar da tambayar suna da bambanci, sai dai kuma tambayar ta shiga cikin amsar da ya bayar. Imamuna, muna tambaya, wani mutum ne yake karanta Alkur'ani, wata mata tana saurare, amma jinin al'ada take yi. Gafata malam, za ta iya yin sujjada duk da tana yin jinin al'ada dan ta ji an karanta ayat sujjada? Sai mama ya ce: la yasjudu ar-rajulu wal mar'atu. Kai, ko namiji ne ko mace ce, kas kuskure su sujjada Qur'ani illa wa huma tahirani, sai suna da tsarki. Ma'ana tambayarsa ta fi faɗi akan amsar, a amsar kai ta fi faɗi akan tambayar. To yanzu a mazhabin Imam Malik, ko namiji ne kai ko mace ne kai, shin rashin tsarkin nan na jinin al'ada ne ko na jinin biki ne ko na janaba ne ko na rashin alwala ne? A wajen Imam Malik duka wannan ba zai sa kai sujjada Qur'ani ba, sai ka yi alwala. In mace tana al'ada sai ta yi tsarki, ko bayan ta tsarkin ma sai ta yi wanka. Haka nan mai janaba sai ya yi wanka. Kenan mazhabin Imam Malik, duk mutumin da ba shi da tsarki ba zai sujjada Alqur'ani ba. Da haka sai mu ce a mazhabin Imam Malik ba a yin sujjada Qur'ani sai da me? Sai da alwala, sai da alwala. Wasu ila an imra'atin qara'at sajadatan. To sai kuma aka tambayi Imam Malik, kuma wata baiwa Allah ce hafiza take ta tafka tilawa, wa rajulun ma'aha yasma'u, shi kuma ga namiji yana jin tilawa wata alaramiya tana ta zabga tilawa. Shin zaka faɗi kai sujjada in ka jiyo tilawa wata alaramiya, ko ba za ka faɗi kai sujjada ba? Ko matarka ce take karanta Alkur'ani ta wuce wajen sujjada, zaka faɗi kai sujjada ko ba za ka yi ba? Wannan shine tambayar da aka wa Imam Malik, cewa idan mace tana karanta Alkur'ani, namiji yana saurare, zai iya yin sujjada ko ba zai ba? Wannan shine tambayar. Mu saurara mu ji amsar da Imamu na Maliku ya bayar. A alaihi an yasjuda ma'aha? Qala Maliku: laysa alaihi an yasjuda ma'aha. Yace a ya za a yi kuma haka, ko daga jin wata alaramiya tana zabga tilawa, kai kuma sai ka faɗi sujjada kar makalla. Wa inna ma tajibu sajadatu alal qaumi. Ita sujjada tana zama wajibi ne akan mutane, yakununa ma'ar rajuli, suna tare da wani mutum Alaramma, fa ya'tammuna bihi, suna koyi da shi, fa yaqra'u sajadata, sai karanta sujjada, fa yasjuduna ma'ahu, sai sujjada tare da shi. Kenan a wajen Imam Malik sai in sallah ake yi, in a cikin sallah ne kuna koyi da liman, to in yi sujjada dole ku yi, domin inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. Ko kuma zama yayi yana muku karatu kuna saurare, don da ana majalisin sauraron Alkur'ani, kawai sai a ce yau babu karatu, amma za mu gayyato wani gwanin Alaramma ya zo ya zauna kawai ya dinga mana tilawa, muna Allahu akbar, kawai ya ja mana ko ya mana tangimi ko ya mana wata kira'a da za mu ji daɗi mu ci Allahu akbar. To majalisin sama kenan, kawai sauraron Qur'ani. Lokacin tabi'ai suna wannan, sai a zauna kawai a samu wani ya karanta Qur'ani ana ta kuka saboda sun san me ake cewa. Mun sai da mu ce daɗin tilawa muke ji, ba azabar da aka yi magana ko aljanna ko wutar da aka yi magana ba ce, a'a, daɗin karin, ba a ma'anar abin da tafsirin ayar ko ma'anar ayar ko tadabburin ayar ya kunsa ba. Wanda kuma shine madara saukar da Alkur'ani, shine ka gane abin da Qur'ani yake so ka yi, ka gane abin da yake so ka bari, ka gane ishara, ka gane kissa, ka gane abin da yake so ya koya maka. Kamar yadda Ibn Ashur mai tafsirin At-Tahrir wa Tanwir ya ce an saukar da Qur'ani ne da wasu manyan manufofi guda takwas. Daga ciki ya ce ya gyara ma aqida, ya raba ka da shirka, shine babban manufa saukar da Alkur'ani. Manufa ta biyu, ya koya maka ibada. Manufa ta uku, ya koya maka nagartattun halaye da kyawawan ɗabi'u. Da baka da gaskiya, ka ji ana yaban gaskiya, sai ka tashi kai. Baka cika alkawari, sai ka koya. Baka da amana, sai ka koya. Baka da kaza, baka bin iyaye, sai ka ji an wuce aya wa bil walidaini ihsana, sai ka tashi ka gyara. Yace to Qur'ani daga cikin manufofin saukar da shi guda takwas ya kawo waɗannan guda uku, shine gyaran aqida, Da gyara ibada da koyar da ibada da kuma koyar da makarimul akhlaq, halaye masu kyau. To in kana karanta Qur'ani, an wuce a yi ba kai ba, an wuce a bari ba yi ba, an ba da bishara da aljanna baka koyi darasi ba, an yi gargaɗi da wuta baka ji tsoro ba, to kaga tilawa ka ta zamo amfaninta kaɗan ne. Idan haka Imamu na Maliku ya ba da fatawa cewa ai sai wanda ake koyi da shi ne idan ya wuce aya sujjada ya sujjada ake yin sujjada. Walaysa ala man sami'a sajadatan min insanin, baya kan wanda ya ziyo sujjada daga wani mutum ya qara'uha yana karantawa, laysa lahu bi imamin, ba wai limamin sa ne na sallah ba, an yasjuda tilka sajada, ce ya ce sai wannan sujjada. Shi Imamu Ahmad shi yake ganin mutum uku ɗin nan, alqari'u wal mustami'u was sami'u, alqari'u wal mustami'u, waɗannan wannan zai sujjada in yayi. Amma in liman yana katarar da na alarama yana karanta Qur'ani ya wuce ayi sujjada bai sujjada ba, kai ka iya yi? Aka ce kakka yi sai yayi. Amma wasu malaman sun ce kai ma kana iya yi ko bai ba, domin ta yawa shi ya ƙi ne saboda wani dalili, ko mazhabinsa sai an yi alwala ba shi da alwala, kai kuma kana da alwala sai ka yi. Babu ma ja fil qira'ati fi qira'ati qul huwallahu ahad wa tabarakallazi bi yadihi almulk. Wato shi alqur'ani in kuka kula an saukar da shi ne don a iya karanta shi, karatunsa kuma akwai lada. An saukar da shi ne don a fahimce shi, fahimtarsa akwai lada. An saukar da shi ne don a yi aiki da shi, aiki da shi akwai lada. An saukar da shi don a yaɗa shi, a koyar da shi, a kuma kira mutane zuwa ga aiki da shi. Wannan duka aiki ne da yake kunshe da lada. Za ga qul huwallahu ahad tana cikin ayoyi ko kuma surori da ake yawan maimaita su a cikin zikirin safe da yamma. A cikin zikirin safe muna yin qul huwallahu kafa nawa? Kafa uku. A zikirin yamma muna yin qul huwallahu kafa nawa? Kafa uku. Kun ga akalla mun yi qul huwallahu kafa shida kenan. Sannan bayan kowace sallar farilla kuma ana yin qul huwallahu kafa ɗaya, bayan asuba, bayan azahar, bayan la'asar, bayan magariba, bayan isha. Kaga na an samu nawa? An samu biyar. Sannan kuma a can an samu nawa? Shida. An karanta qul huwallahu wannan kenan. Bisa ake cewa ku yi qul huwallahu 11 ko? Amma 11 a rarraba ne ai ko? Yauwa, haɗe tan shi ne. Amma dama ana yin mu ma muna yin qul huwallahu 11, amma ba a haɗe muke ba. Muna yin uku a zikirin safe, muna yin uku a zikirin yamma. Nawa kenan? Muna yin ɗaya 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 bayan sallar farilla. Nawa kenan? In an haɗa nawa? To ga ƙarin uku ma, mutum zai kwanta bacci ai kan yaka da hannunsa ko ya karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ya tofa ya shafa, ya tofa ya shafa har sau uku. In an ɗauko wancan ukun aka haɗa da waɗannan 11, mun yi nawa kenan? To aka ce ba ma zikiri kara makalla. Muna yin qul huwallahu 14 ma muke yi kullum, qul huwallahu 14 muke yi, amma ba a haɗa ba. Yawa, kowace muna sa ta a inda shari'a ta ce a sa. Kowace qul huwallahu muna sa ta inda manzo Allah ya ce a saka ta. Sannan kuma a cikin karatun wutiri ai akwai qul huwallahu nan ma. A cikin raka'atul fajri nan ma akwai qul huwallahu. Ta'dilu sulusal qur'an, wacce a cikin sallah ce. Kun ga ta'dilu sulusal qur'an ita kadai in ka karanta ta ka fahimci abin da take cewa, ladan da zaka samu kamar ka karanta izu 20 ne. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الرحمن بن عبد الله بن أبي صعصعة عن أبيه عن أبي سعيد الخدري أنه سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد يرددها. Shi wannan qul huwallahu yake taima ba iyaka, ya sauka ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Walamma asbaha gada ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Bayan asuba sai ya je wajen, ya buga sammako wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa zakara zalika lahu. Sai ya gaya masa, ya ce jiya na ji wani ba abin da yake karanta sai qul huwallahu yake ta yi, yake ta nanatawa, yake ta yi, yake nanatawa. Shi ba adadi ma tasa qul huwallahu dubun dubata yake yi. Wa ka'anna ar-rajula yataqalluha, shi wannan din yana ga kamar tayi karanci, ya zaka ta qul huwallahu kadai kawai. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wallazi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluth alquran. Yace na rantse maka da Allah da rayuwata take hannunsa, tana yin daidai da ɗaya bisa ukun alqur'ani, 1 over 3 na alqur'ani. Ta lalle qul huwallahu babba ce. Shi sa wani sahabi shi yana yin qul huwallahunsa duk surar da ya karanta to sai ya ƙara qul huwallahu. Duk kowace sura sallah raka'a 17 nan Sai ya yi ƙulhuwa, har mai fatihan kaɗai sai ya mata ƙulhuwallahu a bayanta. Duk raka'a sai ya yi ƙulhuwallahu. Bayan ya yi fatiha da sura kuma sai ya ƙara ƙulhuwallahu. Inda ya fatiha kuma sai ya ƙara ƙulhuwallahu. Haka sinadarin kowace raka'a a gurinsa ƙarshen ta a karanta ƙulhuwallahu. To sai sahabbai ba su ji daɗin wannan abin ba. Suka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ku tambaye shi me yasa yake haka? Yace wallahi ni uhibbuha li'annaha sifatur Rahman. Sai ya ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna. San ka ga qul huwallahu sado tana magana kan tauhidi, rububiyya, uluhiyya, asma'i was sifati, to kawai ka shiga aljanna. Ai tauhidi dama shine abin da yake kai mutum aljanna kai tsaye. وحدثني عن مالك عن عبيد الله بن عبد الرحمن بن عبيد بن حنين مولى آل زيد بن الخطاب أنه قال سمعت أبا هريرة يقول أقبلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yace mun gabato ko mun taho ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa sami'a rajulan yaqra'u qul huwallahu ahad. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ji mutum yana ta karanta qul huwallahu. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallama wajabat. Sai ce ta tabbata. Wace ce ta tabbata? Aljanna. Fa sa'altuhu ma za ya rasulullah, me ya wajaba a kansa? Fa qala aljannatu. Mutumin nan da kaji yana ta karanta qul huwallahu kuma ya san me take cewa, lalle wannan mai tauhidi ne. Shi sa wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana karanta bayan fatiha karanta qul ya ayyuhal kafirun, sai ce wannan yayi imani, wannan yayi imani da Allah. Qul ya ayyuhal kafirun ai bara'a ce daga kafirci. Sai kuma ya karanta qul huwallahu, waccan nafayi wannan isbatu, kamar la ilaha illallah kenan. In ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna kamar ka ce la ilaha, in ka karanta qul huwallahu kamar ka ce illallahu. Ma'ana nafayin wa isbatu, wannan ka kore bautar wani Allah, wannan kuma ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Ya ku kafirai, ba zan bauta abin da kuke bauta ba, ko na irin kafirai ne, ko me suke bautawa, ko su waye, duk ka yi banza da su, ka banzatar da su da abin da suke bauta ba Allah ba. Sannan qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shikenan. Fa aradtu an azhaba ilayhi fa ubashshirahu, thumma fariqtu an yafutani al-ghada'u ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan mutumin da yake karanta qul huwallahu bai ji wannan hadisin ba. Abu Hurairah ya ce sai na so in koma in je in gaya masa, kai da kake karanta qul huwallahu, manzo Allah ya wuce ka ya ce aljanna ta wajaba a gare ka. To sai kuma na ji tsoro fa, manzo Allah in ya isa gida zai kalaci, kan na rasa kalaci da manzo Allah. Kun san hikima ta sa Abu Hurairah yake son cin abinci da manzon Allah? Saboda ragowar manzon Allah idan ya shiga bakinka albarka ta shiga. Duk da manzo Allah ya sa hannunsa, ka sa hannunka a nan. Duk da manzo Allah ya loma, to sa hannunka a gurinka, wannan hannun nasa mai albarka da ya taɓa wannan lomar, gutsiri gurin da ya gutsira ka sa a bakinka, za ka sha mamaki na alherin da za ka samu da albarka. Yasa Abu Hurairah ya samu karatu. Ai akwai ina je zai ci abinci, amma ya ce ya fi son ya ci abinci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa aradtu an azhaba ilai, sai na so in tafi gare shi, fa ubashiruhu, in bashi labari bi me. Thumma fariqtu, sannan na ji tsoro an ya futanil gada'u, cin abinci ya tsere min ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, fa athartul gada'a, sai na fifita in je in ci abinci tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ma'a Rasulillahi sallallahu. Thumma zahabtu ila ar-rajuli fa wajadtuhu qad zahaba. Bayan mun gama cin abincin sai na ce to mutumin ce ya kamata ya san wannan labarin cewa manzo Allah ya masa bishara da aljanna. Ina zuwa da tarar ya tafi, ko ban san unguwarsa ban san garin su ba. Dan aljanna ne ko bai ma sani ba, ba Allah. Kaga wannan an masa bishara da aljanna ba tare da ya sani ba, wanda zai bashi labarin kuma bai je ya bashi labari ba har ya tafi. Da haka dan aljanna ne amma ko bai sani ba, bawan Allah. Wa hadathani an Malik an ibn Shihab an Humayd bin Abdurrahman bin Auf annahu akhbarahu anna qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran. Ita qul huwallahu tana daidai da ɗaya bisa ukun alqur'ani. Wa anna tabarakallazi biyadihi almulku tujadilu an sahibiha. Ita kuma suratu Tabara ɗin nan in ka riƙe ta, wannan tun muna yara muke ga ana koya wa iyayenmu Tabara. Za ga da wuya ka ga mace a cikin birnin nan bata iya Tabara ba. Eh, isa ake cewa ta sha Tabara, ta sha Yasin. Ko ba iya wata ba, za a yi maka Tabara, za a yi maka Yasin. Iyayenmu za ka ga duk Amanar Rasulu sun haddace, Amanar Rasulu sun haddace, Ayatul Kursiyu daga Alamtara Kaifa zuwa nan sun haddace. Sannan kuma a manyan surori dama Yasin da Tabara.
Da izawaka. Yawwa, ban san wanda ya nuna musu falala waɗannan surorin guda uku ba, amma da wuya ka ga mace tsohuwa bata haddace maka, ko da bata karanto dai, amma dai zaka ji Tabara. Kuma za a kwanta baccin nan sai an yi ta. Kun san yanzu ilimi ne ya yawa, ba shi da albarka. Da ilimi kaɗan ne mai albarka, da an gaya musu abu kawai aiki za su je su kama. Muku yanzu da an gaya mana sai mu je mu kama musu, ya ma inganta ko bai inganta ba, in ya inganta waye suka inganta, su waye suka za a fashi, sannan mai tarjihi tsakanin wanda suka inganta da wanda suka za a fa. Ƙarshe sai a tafi a wannan surutu a ƙare shi kenan, ba aiki. Ko ya inganta ba za ga ana aikin ba. Su kwada da sun ji abu ba ruwansu da isnadin su sahihi ne ko da ifi, kawai su yan aiki ne. Shi sa zaka ga lokacin irin wannan daren na 15 ga watan Sha'aban, ai muna yin sallah 100 raka'a 1000. Ni ne limamin ta ma a masallacin mu, saboda kawai mu mun ji an ce a yi, ba ruwanmu da ba mu san me dalili ba, sai kawai muka kama aiki cewa duk daren Sha'abana za a yi ƙulhuwallahu 1000, kuma a abin nan raka'a 100, kowace raka'a kenan za a yi ƙulhuwallahu 10. Muna tsakayi sai aka ce mana ai hadisin bai inganta ba. Muka je muka duba muka ga bai inganta ba, muka ajiye. Ba shi kenan ba. To wanda muka yi a baya za a ba mu lada ko ba za a ba mu lada ba? Lada. Kai lokacin da kake yi an ce maka manzo Allah ne ya faɗa, ba ka da ilimin sanin wannan ya inganta ko bai inganta ba. Kai dai ka yadda manzo Allah ya faɗa, kuma ka ji romo daga rabasa, sai ka je kai ka yi me, ka samu lada. Amma lokacin da ta bayyana a gare ka wannan hadisin bai da inganci, kuma an kai ba lada. Shi yasa in kana malanta kullun za ga kana canzawa. Kun san dalili? Wani abin da can ka ɗauke shi ba daidai ba, sai karatu ya nuna maka daidai ne. Me ya kamata ka yi? Wani abin kuma da ka ɗauke shi ba daidai ba a daidai, sai ƙur'ani ya zo nuna maka, ilimi ya nuna maka ba daidai ba ne. Me ya kamata ka yi? Sai ka bashi. To shi yasa in kana karatu za ga kana canzawa. Wanda bai sani ba sai ta kafa maka hujja can baya, da can kun ce kaza, yanzu fa mun ce mun janye. Da ba kwa cewa ka yanzu kun ce mun gano ne. Kana maka to me amfanin zuwa makarantar? In har muna yin abu da za mu gano ba daidai ba ne ba mu bar shi ba, da ba ma abu yanzu mu gano daidai ne ba mu yi ba, to me amfanin ilimin da muke yi? Ilimi canza ka yake. Wani abin da ka ɗauke shi da zafi, sai ilimi ya zo ce maka da sauta. Wani abin ka ɗauke shi da sanyi, sai ilimi ya zo ce maka zafafa. To sai ga an zafafa a wani gurin, an sassauta a wani gurin. Wani abin da ka ɗauka daidai ne kana ta caji a yi, sai ilimi ya zo ce maka ba daidai ba ne. To inda ake gane kai kuma na Allah ne, ka ce jama'a abin nan da nake da na gano ba daidai ba ne, na daina, kuma ku daina. Da abin nan da nake muku ba daidai ba ne, yanzu kuma ilimi ya nuna min daidai ne, to ku yi. Wannan shine karatu. Shi yasa wanda ba su san girman ilimi ba suke sukan Albani, cewa zai ce wannan hadisin sahihi ne, sai kuma ka je wani littafin sai ya ce jama'a wancan hadisin nan da nace muku sahihi ne har na sa shi a cikin sahiha, ku cire shi kuma da shi da'ifa. Bincike ya ƙara nuna min cewa ijtihadin da na yi wajen inganta shi na yi kuskure, a gyara. Sai su ɗauka wannan kamar tanakudi ne. Ba tanakudi ba ne, tsoron Allah ne. Janye fatawa bayan ka gane kuskuren ka alama ce ta tsoron Allah. Ka ce ban sani ba akan abin da baka sani ba alama ce ta ilimi. Nisful ilmi la adri. An tambaye ka abu baka sani ba, ka ce ban sani ba, ba abin da ya shafe ka. Mala'iku ma ba su ji nauyi ba suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana. Kuka ce abin dama an ƙara bincike, amma yanzu dai ban halarto da abin ba, abin dama an ƙara bincike, ko kai ban ma sani ba, shikenan, je ka tambayi wanda ya sani, kalas ka huta. To kun ga yanzu, kun ga ai da yau da yanzu na mu tashi mu yi ta, da an yi isha sai mu shige gaba ita yi. Amma yanzu kaga aka ce mana hadisin ma maudu'i ne, kuma muka je muka duba muka ga duk bayanan da aka yi haka ne, to me ya kamata ai? Sai a bari, dan sai dai ai wani abu kuma. Ya haka ake so, kana yin abu in aka ce maka ba daidai ba ne ka bashi, in kuma da hujja. Ba haka kawai mutum ya zo ce ba daidai ba ne da shi ma son zuciyarsa, a'a, hujja aka baka kuma ka duba kaga hujjar haka ne, sai ka bari. Wani abun kuma ka yi hujja ta zo ta ce ai sai ka yi. To shine ilimi, canza mutum yake mai da shi na kirki. Shi yasa waɗannan surori mutum ya riƙe su da kyau. Tabarakan nan, mun ga yanzu matasa ba a fiye karanta tabara in za a kwanta ba. Na'am, Amma ka kula, tsofaffinmu na da, iyayenmu, sai sun yi wannan sujjada, sai sun yi wannan karatu, saboda tana kare ka a cikin kabari. Yasin ɗin nan kuwa, na'am, kaga ba wani hadisi sahihi da ya zo ya yi bayani akan ya ware Yasin da falalatta ta musamman. Duk hadisan mafi yawa ba su inganta ba, amma kuma Yasin kai kanka da an faɗa za ka shiga taitayinka, saboda Alƙur'ani ne shi. Alƙur'ani ko ina ka kama yana da ban mamaki. To shi yasa in ka fiye abin nan sai a ja maka Yasin mai ka jawo din. Yawa, to Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace.